Dr. Sajid kashi na 63. The End. Washe gari ƙarfe 4:30 na yamma su Zaituna suka iso gidan Sajid bayan Alhaji ya kira meeting. Haƙuri Alhaji ya ba wa Ziha bisa abubuwan da suka faru, sannan ya sa Zaituna ta nemi gafararta. Ziha har ranta ta yafe wa Zaituna domin ta san duk kishi ne ya jawo haka, kuma tunda ta yi nadama shi kenan. Aka haɗa su duka biyu aka musu nasiha mai ratsa jiki. Zaituna ta ci kuka sosai har sai da tausayinta ya kama Ziha, don gaba ɗaya ta canja mata, ta rame ta zabge lokaci guda. Ganin Alhaji ya sa Zaituna ta kwana a gidan, amma washe gari da ya tafi sai ta ɗau jakarta ta wuce gidansu. Shiru-shiru Sajid bai neme ta ba har bayan kwana 5. Tana zaune kan sallaya tana istighfari, wayan ta yi ƙara. Jin ringtone da ta sa wa nambar Sajid ne ya sa ta basar da kiran. To ta ɗauka ta ce masa me? Sake kira aka yi, still bata ɗauka ba. Ƙarshe ta sa wayan a silent ta ci gaba da abin da take yi. Bai fi minti 10 ba ta jiyo muryarsa yana gaisawa da Mommy. Ta yi ajiyar zuciya tare da share ƙwallon da ya zubo mata. Tana ji ya buɗe ƙofar ya shigo, amma bata ɗago ba. Har ya zauna gefen gado bata ɗaga kai ta kalle shi ba. Zaituna, ya kira sunanta a hankali. Bata amsa ba, hakanan kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Bugun zuciyarta ya yawaita, tsoron hukuncin da zai yanke mata take yi. Zaituna, taso ki zauna kusa da ni, ya faɗa yana nuna mata gefensa. Don Allah kar ka bari yarana su yi nisa da ni. I know I'm a bad mother, but please don't take them far away from me. Tana maganar hawayen da take gimtsewa yana zubowa. Kin ga da ƙafata na da lafiya sai na taso na ɗauko ki da kaina, amma tun da ƙafar yanzu sai a hankali, please come and sit with me. Ta daure ta tashi ta zo ta zauna kusa da shi, ya kamo hannunta duka biyu ya riƙe ya ce, "Why did you leave? Laifukana sun yi yawa, ba za ka iya zama da ni ba." Ya manna mata peck a goshi ya ce, "Allah gafurur rahimun ne Zaituna, ki ci gaba da roƙon shi gafara. As for me, I forgive you tun da jimawa." "Thank you," ta faɗa a hankali. "Ki shirya mu tafi gida." "Ka bar ni a nan please," ta faɗa idon ta cike da hawaye. "Why?" "I need time alone. I need to gain my confidence back. Don Allah ka amince." "Kwana nawa?" Ta ja dogon numfashi ta ce, "Wata 6 ya yi yawa, na baki wata 1. Please ka ƙara mun ko wata 4 ne, wata 2 sun isa. Na gode," ta faɗa tana share hawaye. "Na san duk abin da kika aikata saboda soyayya ta ne, so I won't judge you. Kar ki sa damuwa a ranki, kin ji? Ki ci gaba da roƙon Allah gafara, zai yafe miki." Satin Zaituna ɗaya ta wuce ƙasa mai tsarki don yin umara. Daga nan ta wuce Egypt, inda ta haɗu da wata ƙawarta Balarabiya Dr. Daliya, wacce psychotherapist ce. A nan ta yi sati 4 tana therapy session da ita domin samun nutsuwa. Soyayya mai tsafta Sajid da Ziha suke yi wa junansu, musamman da ya gano ciki gare ta. Sati 6 da hatsarinsa ya daina amfani da crutches sai walking stick, saboda har yanzu ƙafar bai ƙarasa warkewa ba. Tun da ya yi hatsari sai yau zai wuce Lagos domin duba kamfanin su Yamin. Tare da Ziha suka je. Kwanan su 4 suka wuce Iloni. A nan suka tarar ana shirye-shiryen bikin Abdulbasid. Cikin family Alhaji ya zaɓa masa mata. Kowa ya ga Ziha sai son barka, don ta zama wata madam. Da ka ganta ka san tana cikin jin daɗi. Sun zaɓi su ɓoye musu abin da Zaituna ta yi wa Ziha saboda kar a samu tashin hankali. Kwanan su 2 da dawowa, Zaituna ta dawo Najeriya. Daren ranar da ta dawo, Sajid ya haɗa su ya musu nasiha mai ratsa zuciya. Duk da Zaituna ta nuna a bar rabon kwana ba yau ba, amma Ziha ta nuna a fara daga ranan. Ita kanta Zihar ta faɗa ne, amma lokacin da ta shiga ɗaki sai da ta yi hawaye. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Ɗari-ɗari Zaituna take yi da Sajid, tana noƙewa da shi. Sai dai lokacin da ya fara salonsa da ya birkita ta, tuni ta shiga maida masa martani. Ita kanta ta san ta yi missing ɗin my one ɗinta sosai. Tun da aka ce ‘yan biyu ne ake ta siyayya, ba ma kaman Zaituna wadda ita ce jagaba wajen komai. Tun da cikin ya shiga wata 9 Zaituna ke ƙoƙarin kula da Ziha sosai. Ta ɗauke mata komai, har ranar girkinta ita ke karɓa ta yi. Shi kanshi Sajid haɗin kan matansa Ya sa shi samun kwanciyar hankali, har ƙiba sai da ya ƙara. Ƙarfe 4n dare Naziha ta fara naƙuda. Ranar Sajid baya Abuja, yana Lagos. Ta ɗau waya ta kira Zaituna. Ai da gudu Zaituna ta faɗo ɗakinta ta tallafa mata suka fita tare da Saratu suka kai ta asibiti. Bata haihu ba sai ƙarfe 6:15 na safe ta haifi jaririnta. Minti 4 ɗayan ya fito shi ma. Zaituna Sajid ta fara kira ta masa albishir yadda take farin ciki da haihuwan 'yan biyun nan, ka ce ita ta yi haihuwar. Zuwa yamma Sajid ya dawo, lokacin har sun dawo gida, 'yan biyun kamansa suka ɗauko sak, ga su identical twins ne. Taro na musamman Zaituna ta shirya ranar suna, aka yi walima na alfarma. Souvenirs da aka ringa rabawa a wajen suna ba a magana, yara sun ci sunan Mazin da Matin. Yamin da Yasar ma sun zo sunan, sai bayan suna da sati ɗaya suka koma school. Ziha ba ta da matsalar yara don Zaituna ke hidima da su, iyakaci idan sun ji yunwa ta ba su nono. Idan za ta tafi school ma a wajen Zaituna take barin su. Zaituna goye da Matin da ke bacci, Sajid ya shigo ɗakin. Uwar 'yan biyu kenan, gaskiya yaran nan suna shan gata. Lokacin Amir da Azra cewa kike yi goyon su zai sa miki ciwon baya, kika ƙi goyon su. Dariya ta yi ta ce, da kenan. Ta shimfiɗa yaron kusa da ɗan uwansa wanda shi ya jima da yin bacci. A hankali ta kalli Sajid da ke zaune yana danna waya. Tunowa da ta yi cikin da ta zubar a baya ya sa ta ji wani tuƙuƙun baƙin ciki ya tokare ta. Maganar Sajid ne ya faɗo mata. Yanzu ƙila 'yan biyu ne kika zubar min da su? Ya ɗago ya kalle ta, ta yi nisa cikin tunani ya ce, Mai Zaiti, lafiya? Ta ƙaƙaro murmushi ta ce, na tuna wautar da na yi a baya ne. Come here, ya faɗa yana nuna mata cinyarsa. Ba musu ta zo ta zauna. Ya ce, na san maganar haihuwa ce. Idan Allah ya rubuta za ki sake haihuwa za ki samu. Idan kuma iya biyun da aka rubuta za ki haifa kenan, ki gode wa Allah domin wasu suna neman ɗaya amma ba su samu ba. Amma mai Sajid, ya aka yi kasan na cire ciki? Let's just say yawar magananki ne ya jawo miki. Ban gane ba. Ya ajiye wayarsa gefe ya ce, Sadiya. Zaro ido ta yi da mamaki ta ce, my bestie ɗin? Ƙwarai kuwa, in fact, da kina bin magana ta a lokacin, da kin jima da rabuwa da ita saboda maciyar amana ce. A nan ya bata labarin abin da ta masa. Inna lillahi kawai Zaituna ke maimaitawa tana hawaye, bata taɓa zata dalilin da yasa Sadi ta shiga jikinta ba kenan. Ko da yake ita ta jawo ta tunda da bakinta ta bayyana mata sirrin mijinta. Duk da yanzu ba da ba ne Zaituna ta nutsu, amma duk da haka labarin da Sajid ya bata na cin amanar Sadi ya girgiza ta. A take ta fara neman Sadin don ta mata rashin mutunci. Sai dai bayan kwana 2 da ta yi tana cikiyarta a wajen ƙawaye aka gaya mata Sadi na prison. Abin ya mata kyau, ta so ta je ta ganta a prison ɗin amma Sajid ya hana ta. Dole ta bi umarnin mijinta saboda yanzu ba da ba ne. Ta san daraja da kimar mijinta. A gidan Shabbir kuwa, ya mace Shahida ta haifa, ta ci sunan Nana Khadija. Sosai suke zaman lafiya da Nazira, duk da Naziran tana sintiri tsakanin Abuja da Bauchi saboda makaranta. Shabbir ya ƙara samun matsayi a wajen aikinsa, ya daina fita aikin undercover, shi yasa yake da lokacin kula da iyalansa sosai. Kaduna, kamar yadda Nana ta faɗa wa Rumaisa, akwai alkhairi a rayuwanta, hakan kuwa ya faru domin aurenta da Jabir ɗan yayan ummanta ba ƙaramin alkhairi ba ne gare ta. Watan su 4 a Sudan ya nema mata makaranta, shi ma ɗin a Sudan ya yi karatu har ya samu aiki a nan Zaria. Rayuwar Laila ta canja gaba ɗaya, AY ya zame mata tudun dafawa a duk lokacin da tunanin iyayenta ya zo mata. AY na nan yana kwantar mata da hankali. Yanzu haka Islamiyya take zuwa domin ƙara sanin addininta. Yana kwance a kan gado ta shigo ɗakin. Ganin hand dryer da powder ɗinta zazzage a ƙasa ta hau faɗa. Dama na san za a rina tun da na ga yana gani na ya gudu wajen Aliya. Gaba ɗaya yaro sai rashin ji. Ta ɗau hand dryer ɗin ta maida shi kan tebul. Ni kam Jewel wannan ƙanin Bashar ɗin da faɗa ya zo shi kuma ba wani. Kana ganin yaro na ɓarna ba za ka hana shi ba? Ta ƙarasa tattare powder ɗin tana ƙunƙuni. Sai da ta gama gyaran wajen ta zo ta fara ƙoƙarin cire hijabin islamiyyanta.
Daga ta baya AY ya rungumo ta yana faɗin, "Jewel, ki rage mitan nan, bana son bebin mu ya tashi ko ta tashi da mita." Ya sa hannu yana shafa cikinta da ba zai wuce wata 4 ba. Jos. Duk da Rauda da Fadila ba a gida ɗaya suke ba, hakan bai hana 'yan ƙananun cece-kuce tsakaninsu ba saboda munafukai da ke tsakani. Daɗin abin dukkansu kowa na da abin yi, Rauda na da restaurant ɗinta, ita kuwa Fadila malamar makaranta ce. Zaman su dai gashi nan gashi nan. Shi kan Muhammad hankalinsa kwance, dama shi mutum ne da bai da ra'ayin zama da mace ɗaya. In fact, a tsarin sama idan Allah ya buɗa masa arziki sai ya cika ta mata huɗu. Wasu mazan dama haka suke, duk yadda kake kyautata musu, idan suna da ra'ayin zama da mata da yawa, to sai dai fa ka yi haƙuri don dole sai sun maka kishiya. Masu kishiyoyi, Allah ya daidaita tsakaninku, ya raba ku da kishin jahilci, ya raba ku da munafukai da 'yan kawo kai. Amin. Yaya Isa kam hankali kwance yake zaune da matansa biyu, yanzu kam alhamdulillah shi yake ɗaukan ɗawainiyar mahaifiyarsa da ƙannensa. Zee ta yi dabarun da ta saba duk sun ƙi ci, ƙarshe ta koma kissa da kisisina, sai dai fa hakan bai wani tasiri a wajen Isa, musamman yanzu da ya lazimci addu'a sosai kuma yake ƙoƙarin gudanar da aikinsa na ɗan sanda bisa adalci da gaskiya. Ganin za ta iya rasa aurenta ya sa Zee ta fara ƙoƙarin gyara tsakaninta da 'yan uwan mijinta. Abuja. Mutuwar Madam Bridget da aka sanar wa Sajid ta waya ne ya sa Ziha ta ja doguwar tsaki. Sajid da ke kwance gefenta ya ce, "Ifemi lafiya?" "Nothing." "Dama haka mugayen mutane suke mutuwa a walaƙance?" Ya jawo ta jikinsa ya ce, "Na ga mood ɗinki kwana biyun nan sai a hankali, me ke faruwa ne? Ko dai ko dai?" "These boys are just 9 months old and I think I might be pregnant." "Alhamdulillah," Sajid ya faɗa yana kissing ɗinta. Sosai wannan cikin ke sa ta laulayi, saɓanin cikin su Mazin. Ga shegen faɗa da mita. Zaituna da ta fuskanci Ziha na da ciki sai ta ba wa Zihan shawara akan ta yaye su Mazin tunda da wayansu sosai. Yaran gashi dama da ɗan karin rigima. Zaituna na idar da sallar Isha ta kama azkar ɗin dare kamar yadda ta saba. Sallamar Ziha ne ya katse ta. "Antin yara, ki shigo mana," Zaituna ta faɗa lokacin da ta amsa sallamar. Ɗauke da 'yan biyu ta shigo, ta ajiye su akan gadon Zaituna. "Hala rigiman da suka saba yi suke yi ko? Maman 'yan biyu, na kawo miki su ne halak malak, daga yau na yaye su." "Haba Naziha, daga magana kuma sai ki yaye su a yau ɗin?" "Maman 'yan biyu, ai ke kike rainon su dama." Lokacin da Ziha ta fita a ɗakin sai da Zaituna ta yi hawayen farin ciki saboda tana ƙaunar yaran har ranta, gashi kuma duk irin cin mutuncin da ta yi wa Ziha a baya, ita Zihan ta saka mata da alkhairi. Sajid ma ya ji daɗin abin da Zihan ta yi, yanzu kam idan ka zo gidan, idan ba wai ka riga ka san Ziha ce ta haifi su Mazin da Matin ba, ba za ka taɓa ganewa ba domin Zaituna ce uwarsu. Maman 'yan biyu ma ake kiranta, gashi dama yaran kamannin Sajid suka ɗauko. Kana ganin su ba za ka ce ba ita ta haife su ba, saɓanin Ziha da take baƙa. Shekara 6 kenan da aurensu, amma ko ɓarin ciki ba ta taɓa yi ba. Ta je asibiti sun yi 10, amma duk magana ɗaya ce, ba ta da matsala, lokacin haihuwanta ne bai yi ba. Haihuwar Shahida uku, Nana Khadija, Idris wanda suke kira Junior, sai Maryam wanda take 'yar wata 4. A da ta ɗauka saboda rashin zama waje ɗaya ne. To yanzu shekara 3 kenan da ƙare karatunta, amma still ba ciki, saboda haka ne ma ta ƙi yarda ta fara aiki kamar yadda Shabbir ya bata shawara. Maganar da Nana ta mata kafin ta rasu ne yasa take ɗan jin sanyi wani lokaci. Duk da Nana Khadija a hannunta take don tunda aka yaye ta Shahida ta damƙa mata ita, amma ita ma tana son ganin nata ƙwan. Anti Zahra ma haihuwanta biyu bayan Wahida ta haifi Abdullahi, gata da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Cikin ikon Allah wata rana da Nazira ta je asibiti saboda zazzaɓi da ke damunta kwana 2 aka mata gwajin ciki, sai gashi ya nuna positive. Da suka gaya mata bata gama yarda ba, sai da suka yi scanning suka tabbatar mata watan shi 2. Da ƙyar ta iya kai kanta gida saboda tsananin farin ciki, tsabar murna ko kunya bata ji ba, ta kira Abba ta sanar masa bayan ta sanar wa Shabbir. Abba ya yi takabbara yana miƙa godiyarsa ga Allah. Namiji Nazira ta haifa.
Ya ci sunan Abba wato Sulaiman, suna kiran shi da Ayan. Bayan shi ta haifi Kamal, daga nan bata sake wani haihuwan ba. Duk da bata da ‘ya mace, amma yaran Shahida mata wato Khadija, Maryam da Aisha ba ƙaramin taka rawa take wajen ganin ta taimaka musu su samu tarbiyya mai inganci ba. Ko da wasa ba ta tunanin cutar da su wai don ba ita ta haife su ba. Abuja, wajen gadin ɗin gidan aka ƙayata saboda wannan hidima. Shi kanshi uban taron bai san an shirya masa wannan taron ba, daga wajen aiki suka kira shi wai ya zo. Sai da ya zo ya shiga gida bai ga kowa ba, ya kira maman 'yan biyu ta ce masa suna wajen gadin. A hankali ya ƙarasa cikin iyalinsa wanda suka yi shiga ta alfarma. Maman 'yan biyu da Ziha ankon wani tsadaddan lace suka yi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ƙaraso ya manna wa matan nasa peck a goshi, sannan ya yanka eggless cake da aka mishi. Shekara 50 kenan yake a duniya. Saɓanin shekaru 5 da suka wuce da Zaituna ta shirya birthday party na almubazzaranci aka gayyato jama'a da yawa, wannan karan shi da iyalinsa ne kawai. Hakanan safiyar ranar Ummi ta kira shi ta sanar masa Zaituna ta tura kuɗi a masa sadaka saboda cikar shekaransa 50 a duniya. Hakan ya sa ya ƙara ganin darajar Zaituna tare da amincewa lallai Allah ya shirya masa matarsa. Sai da ya yanka kek ɗin sannan ya sa wa maman biyu da Ziha a baki. Nan fa Amra da Amira wanda suka ci sunan Fatima da Sajida suka fara kukan sakalci wai ba a fara ba su kek ɗin ba. Anti Azra ta shafa kan 'yan biyun ta ce, "Kar ku damu, gobe zan siya muku chocolate kuma ba za mu ba wasu mom ba." Yaran suka fara dariya. A hankali kiɗa ke tashi kaɗan-kaɗan, Amra da Amira ke taka rawa abin gwanin sha'awa. Yaran 'yan shekara 2.5 wanda Azra ce ke jagoransu tana yi suna bin moves ɗinta. Yasar ya ɗan zagayo wajen da Sajid ke zaune ya ce, "Don Allah Uncle Saj, ka sa baki a dawo da bikinmu nan da wata ɗaya, ko ni ma zan gana wa 'yan biyun. Allah wata 5 ya yi yawa." Sajid ya dundi bayansa ya ce, "Baka da kunya ko?" Yasar ya yi ‘yar ƙara yana sosa baya, "Wallahi Uncle Saj, ba ni kaɗai nake matse ba, Yamin ma kullum dare baya iya bacci sai juye-juye yake." Gaba ɗaya suka sa dariya saboda yanayin da Yasar ɗin ya yi magana. Yasar auren soyayya zai yi da 'yar abokin Sajid da ya gani lokacin sunan su Amra. Yarinyar faɗa suke yi, daga baya soyayya ya shiga tsakaninsu. Yanzu haka saboda saura wata 2 Rahma ta ƙare digiri ɗinta ya sa aka saka bikinsu nan da wata 5. Yamin kam wani zuwan su Ethiopia wata cousin ɗinsa Hanan ta liƙe mishi tana son shi, saboda shi ta zo Nigeria. Da yake shi miskili ne sai da ta sha wahala sosai kafin ta samu ya fara kula ta. Lokacin da aka yanka bikin Yasar da Rahma, Sajid ya sa aka haɗa da na Yamin da Hanan. To sai mu ce idan lokacin biki ya yi Allah ya ba da zaman lafiya. Azra ta je da gudu ta jawo hannun Zaituna da Ziha ta ce su zo su yi rawa. Ziha dai sake jiki ta yi tana rawa yayin da Zaituna take ɗan takawa a hankali tana murmushi. Sajid ya zuba wa matansa biyu ido yana murmushi. Alhamdulillah da Allah ya shiryar masa da Zaituna. Alhamdulillah da Allah ya haɗa kan matansa suke zaune lafiya. Wannan ni'ima ce da ba kowa ke samu ba. Shiga cikin yayi ya sa hannu a aljihu ya fito da kuɗi yana yi wa Zaituna kari, sai murmushi take. Ta kasa ci gaba da rawan ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Yanzu kam ta rungumi ƙaddara, Sajid ba nata ba ne ita kaɗai, Sajid nata ne ita da Naziha. Naziha da ta lura da Zaituna a jikin Sajid sai ta yi saurin kau da kanta ta ci gaba da biye wa Azar suna rawa suna dariya. Akwai so, akwai kishi, sannan akwai zaman lafiya. Ita kam ta zaɓi so da zaman lafiya, don haka kishin da take ji yanzu ba zai hana ta tarairayar Sajid gobe ba idan kwana ya koma wajenta. Ita Naziha Fumilayo Abdulsamad tana son mijinta sosai, tana masa son da za ta iya zaman lafiya da duk na kusa da shi. Tana haɗa ido da shi ya ƙanƙance mata idanunsa da ke cike da ƙyallin farin ciki. Ta san me hakan ke nufi. Irin ƙyallin da take gani kenan ranar da ya fara furta mata kalmar "I love you." A nan na kawo ƙarshen littafin Dr. Sajid. Kuskuren da ke cikin littafin nan Allah ya yafe mini, Allah ya ba mu ikon fahimtar darussan da ke ciki. Amin.
Mutum mugu ne, sai dai Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin. Ban tona asirin Sheikh Sidi Alƙasim a idon duniya ba a labarin nan saboda akwai mugayen mutanen da sun jima suna mugunta amma asirinsu baya tonuwa. Irin waɗannan mutanen sai a lahira za ka ga sakamakonsu, wasu kuwa tun a duniya suke cin ribar muguntarsu kuma Allah ya tona asirinsu, irin su Alhaji Kadi, Laure da Sauda etc. Ba sai mutum ya yi wannan babban abu ba ne kaɗai mugunta. No, just ki hana 'ya'yan kishiyarki sakat mugunta ne, ki dinga nuna musu bambanci da naki 'ya'yan mugunta ne, ki hana mijinki kula da 'yan uwansa, ki dinga jin haushi idan alkhairi ya samu kishiyarki ko ƙawarki. Kai cuwa-cuwa da mugu-mugu duk dan ka cuci ɗan uwanka ko abokinka ko kwastoma ɗinka, duk mugunta ne. Mu yi ƙoƙarin danna zuciyarmu a koda yaushe, mu rage yawan muguntar da muke. Allah ya yafe mu duka. Amin. Za ku iya bibiyan mu a shafukan yaɗa zumunta, wato a TikTok Marubuciya Azizat, a YouTube Marubuciya Azizat Hamza, a Facebook Marubuciya Azizat Hamza, a Instagram Marubuciya blank Azizat Hamza, a Wattpad Azizat Hamza Arewa Books Azizat Hamza. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.